Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Aljanar Ruwa Ce, wallafar Aisha MB. Ni taku Hafsat Idris Adan mai gwanjo nake karanto muku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar Ruwa Ce, kashi na 8. Kabir ya ce, "Ke makauniya ce? Baki da hankali ne? Banza mahaukaciya." Ɗago idanuwanta Amriya ta wanda suka yi jajar. Ta ce, "Don Allah kai." Bata ƙarasa ba ta ƙara jin saukar wasu marukan. Dafe ƙuncinta Amriya ta wanda suke mata ciwo da raɗaɗi. Cikin huci Kabir ya ce, "Ba a bani haƙuri idan an yi min laifi. In dai za ki bani haƙuri to za ki ci gaba da jin mari. Banza wuya kawai." Daidai shi ma lokacin da Sadiq ke shigowa.
Kabir ya ji Mom ta faɗa, "Kana cikin hayyacinka kuwa?" "Mom, kina kallon abin da wannan banzar ta yi mini?" "Wuce ɗakinka Kabir, ba na son jin komai." "Amma Mom, gaskiya koma wace ce wannan sai ta bar wannan gidan a yau ɗin nan." Dad ya ce, "Kabir, wuce ɗaki yanzu." Dad na gama faɗin haka ya shige ɗaki, bin bayan shi ita ma Mom ta yi. "Oh my God," Kabir ya faɗa. Kallon Amriya wacce take ta zubar da hawaye, ya ce, "Wallahi ki sani, tunda na dawo gidan nan sai kin san da ni kika yi."
Bankace ta yi ya nufi ɗakin mom ɗin shi. Khalid da Sadiq suka yi kan Amriya da sauri. Ɗaga ta suka yi tare da bata haƙuri. Sinadara kuma suka wuce da ita ɗaki. Rarrashinta suka shiga yi, Nadira ta ce, "Ki yi haƙuri Amriya, kar ki damu, Allah sai ya saka miki." Hawayenta Amriya ta share da bayan hannunta. Ta ce, "Don Allah ina so zan je na bashi haƙuri." Khalisat ta ce, "Me? Cap, Allah ya kiyaye. Bayan ya gama moranki da maruka shine zaki je ki bashi haƙuri? Maimakon ya baki ke zaki bashi?"
Sadiq ne ya shigo ɗaki ya ce, "Amriya, ki zo," in ji Dad. Tashi Amriya ta bi bayan Sadiq. Nuna mata ɗakin da suke Sadiq ya yi. Shiga ɗakin Amriya ta yi da sallama. Amsawa suka yi. "Zauna Amriya," Mom ta faɗa. Dad ya maida kallon shi ga Kabir ya ce, "Kabir, ka bani mamaki matuƙa. Yanzu har za ka iya ɗaukan hannu ka mari mace, bayan kuma mace ce ta haife ka?" Faɗa sosai Dad ya shiga mai. Mom ma ba a bar ta a baya ba. Shi ko Kabir ji yayi kamar ya nutse a ƙasa tsabar takaici. Wani sabon tsana Amriya yake ji yana ƙaruwa a cikin zuciyarsa. "Ba ta haƙuri," ya ji Mom ta faɗa. Kallon banza ya watsa a Amriya ya ce, "Me wannan karyar?" Tas ya ji Mom ɗin shi ta zuba mai mari. Zaro ido Kabir ya yi cike da kallon mamaki ya dafe ƙuncinsa. Gaba ɗaya a halin yanzu Amriya ta tsorata. Dad ya ce, "Ba za ka ba ta haƙuri ba ko sai na ƙara maka akan wanda ta maka?" Ɗago idon shi wanda suka kaɗa suka yi jajir ya ce, "Ki yi haƙuri." Yana gama faɗin haka ya nufi part ɗin shi. Haƙuri sosai su Mom suka shiga bawa Amriya. Ita kuwa Amriya ba ta haƙurin su Mom take ba, ta yanda Kabir zai cika tsananta a cikin zuciyarsa ya kuma yarda ya bata zobanta ta koma teku kawai take. "Za ki iya tafiya." Godiya Amriya ta yi musu, daga nan ta wuce ɗakin Sinadara. Kabir na shiga ɗaki, Sadiq, Khalid suka shiga yi mai faɗa. Zuciyar Kabir sai ƙara tafarfasa take yi saboda ɓacin rai. Ganin yadda idonsa ya yi ja ya sa suka ja baki suka yi shiru. Kallon kansa Kabir ya yi a madubi ya nuna kansa da yatsa ya ce, "Ni Kabir, yam ɗina ta mara saboda waccan karyar titin? Tabbas yanzu wasan ya fara tsakanina da ke. Na rantse tunda kika sa hannun mom ɗina ya mari fuska na sai na sa duniya ta gundure ki." Yana gama faɗin haka ya nufi hanyar waje. Su masu Khalid na ganin haka suka bi bayansa suna ƙwalla mai kira, amma ko sauraron su bai yi ba. Amriya na shiga ɗaki ta faɗa jikin Sinadara tare da fashewa da matsanancin kuka. Su ma Sinadara kuka suka fashe da shi tare da lallashinta. Ɗago idanuwanta Amriya ta yi ta ce, "Saboda ni mom ta mari Kal, don Allah ina son zan je na bashi haƙuri." Banko ƙofar suka ji an yi. Ɗago kai suka yi suka ɗora a kan Kabir wanda yake ta faman huci. Fuska Amriya ya yi tare da fara janta ya nufi hanyar waje. Ƙwace hannunta Amriya take son ta yi amma ta kasa. Bin bayan su gaba ɗayansu suka shiga yi suna kiran sunansa. Yana zuwa ya buɗe gaban mota ya jefa ta. Kallon Sinadara ya yi wanda suke nufosa, a take suka tsaya da tafiya. Shiga motan ya yi da mugun gudu ya fuska motar. Bodyguard ɗin gidan suna ganin haka suka buɗe mai gate ɗin.
Zama su Nadira suka yi suka dinga kuka, Khalid ne ya daka musu tsawa su tashi su bar wajen. Tashi suka yi suka nufi ɗakin Anty Amarya. Su Sadiq kuwa ɗaya daga cikin motan suka ɗauka suka fita domin nemo Kabir. Amriya kam in banda kakkarwa ba abin da jikinta yake yi. Ta ce, "Don Allah ka maida ni gida." Cike da zafin jin maganarta ya shaƙe wuyanta da ƙarfi. Kakari Amriya ta shiga yi, tana so ta cire hannun shi daga wuyanta amma ta kasa. Buga kanta ya da gilas ɗin motan da ƙarfi, ƙara Amriya ta saki. Ya mata nuni da hannu ta yi shiru. Kallon hannunsa ta yi sai ta ga zobenta a yatsansa. Rufe bakinta Amriya ta yi da hannuwanta, hawaye na bin fuskarta. Wani babban gida na ga ya nufa. Buɗe gate ɗin gidan ya yi tare da shigewa da motan ciki. Parking space ya nufa. Bai ma ƙarasa parking ɗin ba ya fito daga cikin motan haɗi da nufa wajen da Amriya take. Buɗe murfin motan ya yi. Kallon banza ya watsa mata haɗi da yin murmushin gefen baki, ya fusgo gashinta ya fara janta a ƙasa da gashinta. Amriya kam kukan ma ya ƙi zuwa saboda wani raɗaɗi da take ji. Su Khalid kam ba inda ba su zaga ba amma ba su ga su Kabir ba. Komawa gida suka yi suka sanar da su Daddy abin da ke faruwa. Kiran Kabir Daddy ya shiga yi da wayansa. Shi ko Kabir na shigar da ita ciki ya cillar da ita a ƙasa, kanta ya buga da bango. Ganin ana kiransa a waya ya sa ya kashe wayan nasa haɗi da wurgar da ita. "What?" Daddy ya faɗa ya ce ya kashe wayan. Kiran Uncle Habib Daddy ya yi, ya kira kowa na family. Nadira kam kiran Mami ta yi ta sanar da ita abin da ke faruwa. Hankalin Mami ba ƙaramin tashi yayi ba. Tabbas Mami ta yi da nasarar barin Amriya da ta zo Abuja. Kowa ka gani a falon hankalin shi a tashe. Zama Kabir ya akan kujera yana mai fuskantar Amriya ya ce, "Tun da nake ban taɓa jin tsanar ƴa mace kamar ki ba. Tun da nake mum ɗina ban taɓa zagi na ko duka na ba, amma yau saboda ki mum ɗina ta sa hannu ta mare ni. Me ya kamata na yi kenan?" Tashi ya fara kai kawo ya ce, "Faɗa min me ya kamata na miki? Wani hukunci ya kamata na yanke miki?" Cikin shishshika kuka Amriya ta ce, "Ka maida ni gida, na yi alƙawari zan tafi." Cikin zafin ya zara belt ɗin jikin shi, bai wata wata ba ya fara zuba mata. Tun Amriya na iya ihu har muryanta ya dashe. Sai da ya mai isassa ya samu ƙafa ya bal da ita. Dafa cikinta Amriya ta yi wanda yake mata mugun ciwo. Ɗago kanta ta yi ta ɗora a kansa, a cikin zuciyarta ta ce, "Ni wanda na ceta, wanda na taimaka yake duka, na yi nadama, na yi da na sani, tabbas na aikata kuskure a rayuwata. Da na yi niyyar in kashe ka yanzun nan zan iya, amma ba zan yi ba." Mai da kallonta kansa ta kuma ta ce, "Ka ji tsoron Allah Kalb." "Me? Waye Kalb? Ni? Baki da hankali ne?" Ɗaga ta yi da ƙasan da take ya kalle ta, wani marin ya sharara mata, haɗe da wurgar da ita a ƙasa. Numfashi Amriya ta fara yi sama-sama, jini na bin kanta da bakinta. "Ni za ki faɗa wa addini? In ban ji tsoron Allah ba, tsoron ki zan ji?" A halin yanzu numfashin Amriya baya fitowa sosai, dan da ƙyar take jan numfashi. "Wannan kaɗan ke gani, wallahi sai na sa duniya ta gagare ki, sai na sa kin yi da na sanin sani na a rayuwarki." Yana gama faɗin haka ya haura sama. Jan jikinta Amriya ta fara yi, jini na ta zuba a kanta. Dafa kujera ta yi za ta tashi, wani mugun jiri ne ya ɗibe ta, faɗuwa ta yi a wajen sumammiya. Fitowa Kabir ya yi cikin ƙananan kaya, ganin da ya ƙasa ba alamar numfashi a tattare da ita. Tsaki ya ja ya nufi firiji ya ɗauko robar ruwa mai sanyi. Bai yi wata wata ba ya kwarara mata a jikinta. A matuƙar razane ta farfaɗo. Da gudu ta bangaje shi ta fara tafiya, jikinta yana saɓulewa. Da sauri ta shige ɗakin da bata san ko na waye ba, tare da rufe ɗakin. A take bindinta na kifi ya bayyana. Jan bindin ta shiga yi ta shige toilet. Ta shige cikin bahon wankan haɗe da jan numfashi. Cikin zafin rai Kabir ya nufi ɗakin da ya ga Amriya ta shiga. Bubbuga ɗakin ya shiga yi sai ya ga ɗakin a kulle. Da ƙarfi ya sa ƙafan shi ya fara buga ƙofan. Faɗuwa gaban Amriya ta yi. Saurin fitowa ta yi cikin ruwan. Ta fara goge jikinta amma sai ta kasa zama mutum. Hawaye ne ya fara bin fuskarta. Me yasa kuma na kasa zama mutum? Me yake faruwa da ni ne? Bayan da Amriya ba ta yi ba amma ta kasa zama mutum.
Bugun ƙarfi Kabir ya ɓalla ƙyauren. Ras gaba Amriya ya ba da. Na shiga uku, shikenan tawa ta ƙare. Shiga ɗakin Kabir ya yi, ya ga bata cikin ɗakin. Direct toilet ya nufa. Ya ce, "Buɗe min ƙofan kafin ranki ya ɓaci." Amriya in banda hawaye ba abin da take yi. Gashi ta kasa zama mutum, ta rasa yadda za ta yi. Rintse idonta ta yi. Bugu ɗaya Kabir ya yi ma ƙofar ta ɓalle. Zaro ido Kabir ya yi, a take gaban shi ya faɗi.
Gaban shi ne ya faɗi ganin Amriya tana numfashi sama-sama. Tsaki Kabir ya ja. Aikin banza kawai. Ɗaukan ta yi cak, bai zarce da ita ko ina ba sai kan gado. Kwantar da ita yayi, daga nan ya fice warsa. Nan nauyin ajiyar zuciya Amriya ta sauke tare da faɗin, "Allah na gode maka da baka sa ya ganni a matsayin aljanar ruwa ba. Da ya ganni na tabbata yau tawa ta ƙare. Wai me yasa bana iya rama abin da ya min? Me yasa nake rabuwa da shi bayan ba a min na ƙyale?" Dam, gabanta ya faɗi. Tabbas saboda zobena da yake hannunsa shi yasa na kasa aikata komai. Ya zan yi kenan? Gashi na buƙatar in shiga ruwa babba yadda zan samu sauƙin jikina. Rintse ido ta yi saboda yadda kanta yake mata zugi da raɗaɗi. Ta ce, "Tabbas kai mugu ne, sai da zuciyata ta ce min kada na taimake ka a lokacin da kake kakarin mutuwa. Amma haka na ciro ka na cece ka. Amma yau ni da na cece ka kake wahalarwa. Ba laifinka ba ne. Yanzu ya zan yi na karɓi wannan zoben na koma duniyata? Na ma fasa taimakonka a wajen uwar shaiɗanu, zan yi tafiyata ne kawai idan na karɓi zoben." Haka Amriya ta ci gaba da magana ita kaɗai. Buɗe ƙofar Kabir ya yi, hannun shi riƙe da first aid box. Ajiyewa ya akan tebul, kallonta ya haɗe da yamutsa fuska, cikin zuciyar shi ya ce, "Kyakkyawa, amma ni baki mun ba." Ɗauko wool ɗin da hydrogen ya yi ya fara goge mata jinin da ke zuba. Sai da ya goge jinin tas sannan ya kuma ɗauko wani wool ɗin. Ya dangwalo spirit mai yawa ya fara daddanna mata da ƙarfi. Wani azababben ƙara Amriya ta saki, buge bakinta Kabir ya yi. Ya yi mata alama da ta yi shiru. Rufe bakinta Amriya ta, hawaye na bin fuskanta. Ɓangaren su Mom kam ba ƙaramin tashi hankalinsu ya yi ba. Ba kamar Khalid da yake jin in wani abu ya sami Amriya zai iya mutuwa. Anty Amarya ma hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ringing wayanta ta ji yana yi, ta ɗauka ta kara a kunnenta. Daga ɗayan ɓangaren ta ji an ce, "Maza ki hallara a fada yanzu." Ana gama faɗin haka ta kashe wayan. Mai da kallonta ta yi kan su Nadira waɗanda da ka gansu ka san ba sa cikin hayyacinsu. Oh, masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo. Idan wannan ne farkon zuwan ku YouTube channel ɗin Hafsat TV channel, kar ku manta ku danna subscribe, like, ku rinƙa yin sharing group group. Na gode.